Allah ya kawo mu wannan rana ta a ba mu 'yancin mu yi magana, mu faɗi albarkacin baki. Muna roƙo ga Allah da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya duba cikin ƙoƙarin da yake ya ƙara.
To yau alhamdulillah kuma mun jinjina ma CNSP saboda ƙoƙarin ga da suka yi, kuma muna son su bi ko ina, kuma ko ina da ya kamata a rage wani abu a rage, kuma ya kamata su tsaya tsayin daka su sa masu motocin sufuri su ma su rage kuɗin ɗaukar jama'a saboda su rage kuɗin mai.
Sai dai mu ce mu shugaban kasa Abdulrahman Tchiani, Allah saka mashi da alheri, kuma Ubangiji Allah tsare shi, ya kare mana shi, don saboda kuma yana son kasan mu, dan yana son talakawan Nijar, saboda shi aka rage mai. Ka san me yasa? Musamman in ka diba mai yayi tsada. Yanzu an ce dala 100 ta baka lita. A sai mu Allah godiya.
Ina iya cewa kamar wani mafarki ne wanda muka daɗe muna jiran fassarar shi, ko in ce wani buri ne ga ɗan Nijar wanda ya daɗe yana neman Allah ya cika mai wannan burin, kuma Allah ya kawo lokacin. To sai dai ba daga nan gizo ke saƙan ba. Shi yau dama menene matsala a ƙasa? Ko da gwamnati ya ɗauki wata doka ko wata hukunci akan al'umma, idan babu sa ido akan abun, sai a koma gidan jiya noman goro. Muna so gwamnati ta sa ido bisa kan wannan abu da ta rage, ta sa ido ga masu transfer, saboda ta nan ne talaka zai san da eh lalle an rage man fetur. In ban mance ba, 'yan shekarun baya da suka wuce an ɗan yi ƙarin wasu tammomi, kai tsaye gidajen bis suka ƙara kusan jikka 2.5, wanda tamma ɗaya ce ko tamma huɗu ce aka ƙara ma essence, su suka ƙari na jikka 2 da kusan rabi. In kana ɗaukan mota a lokacin jikka 8.5 zuwa Maraɗi, kai tsaye koma jikka 11 da dala 1. Ka gani babu gaskiya, saboda marasa abin hawan sun fi masu abin hawa yawa, ko ba gaskiya ba? Kenan ta wannan harkar transfer ce za a gane cewa eh lalle an rage man fetur, an rage kuɗin farashin man fetur, talaka zai ganewa. In ba ta wannan hanya aka wa talaka bai iya gane an rage kuɗin man fetur ko ba a rage ba.
Duk da ba haka mutane suka yi tunani ba, an yi tunanin ragin zai kai ƙasa sosai, ko da dai bai kai dala 60 ba na Baba Tanja, to ya tsaya da dala 80. Amma hakan ma ci gaba ne, tunda wata rana sai a ƙara yawa ƙasa kuma in Allah ya so. To amma gwamnati ta yi tunani, ta yi wannan ragi ne domin sauƙaƙa ma al'ummar ƙasa, musamman talaka. Akwai sauran rina kaba, in ji 'yan iya magana. Akasarin ɗan kasuwar Nijar ƙari ya saba, bai saba ragewa ba. Dalili kuwa shine tun da mai yake ƙaruwa, in sun ƙara kuɗin jigila, ko da man ya sabko ƙasa, to su ba sa ragewa farashin da suka ƙara kwanaki. Don haka dole ne bayan jinjina, amma kuma mu yi kira ga shi shugaban ƙasa gaba ɗaya ma, saboda maganar kankat shi kaɗai ne uban ƙasa wanda daga yayi magana ita sai kiɗin tashi. Ya sa wakilai ko ya sa ido ga masu jigila kai kawo, a ɗauki taksi ne da kuma manyan motoci masu ɗaukan kaya da wani wa, dole ne su ma su yi ragi don ragin ya kai wanda aka yi wa. Saboda wannan ragi na iman dan talaka aka yi. To in ko ana so ya kai ga talaka, dole waɗannan abubuwan da na zana, musamman 'yan taksi, ƙungiya, harka ne ta zirga-zirga, dole su ma a tsawata masu tunda sun samu ragi na mai, to dole ya zama wajibi su rage kuɗin jigila, kuɗin dakon kaya da kuɗin zirga-zirga. Wannan ne kada ya isa talaka ya ji daɗin wannan ragi da aka yi, kafin nan gaba kuma mu sake kuka a rage mana ya yi ƙasa.
Kenan su ma motoci wanda suke zirga-zirga ya kamata a ce sun yi lissafi, sun rage kuɗin mota na kowane gari zuwa kowane gari. A gane ko? Na biyu, kaga ba su ɗaukan kaya mai yauni, ya kamata a ce kayan nan saboda wannan man da suka samu na ragowa, a ce su ma sun yi ragowa a kan shi. Wannan amfani gare su sosai da ya kamata. Kuma dama wannan muna tsiman shi tun ba yau ba, sai Allah ya kashi vraiment wannan, vraiment an yi hange mai kyau, kuma Allah saka da alheri.
Abun da ya bani mamaki, ashe wanga mai da an ka ce namu ne, ana iya ragewa. Ni ba ma a ce haka an ka rage haka, a'a, ni da an ka rage nan daɗin nan nake da shi, ashe ana iya ragewa. Shekara nawa ga kaya ga namu ne, kuma gashi nan Kawai wanda an ka fara haka nan muke, amma yau da muka ji an ka rage kenan, nan zuwa gaba kuma ana iya ragewa. Eh, daɗin da nake jin kenan, insha Allah.
Komai sannu sannu yake zuwa. Vraiment mun gode mishi, kuma Allah ƙara ikon shi gaba. Kuma ya kamata su yi baye su da kansu, parce que yau an rage essence, donc wani abu ya kamata a rage daga gare su, ya kamata su sa hannu don abin ya tabbata.
Yau ya ka ɗauka, yau in ka zo fannin 'yan takasi, abun ya yi tsada zuwa ga 'yan faba zuwa transport duka, ka gani abun za a samu rangwame. Wannan ragin man fetur gaskiya duka Nijar ake cewa kowa ya ji daɗin wannan abun. Abun da wasu ba su yi mana ba, wani soja sun zo sun yi mana shi. Gaskiya mun ji daɗi, Allah ya saka da alkhairi.
Don saboda aka ce quand on avance d'un pas, c'est qui est sûr on va faire 100 pas. Kenan mun gode Allah. Allah ya ƙara sa kuma a ƙara ragewa ya dawo ma dala 60 ko 80.
Kalma an rage ma wani abu ne, amma in ka diba la'akari da ra'ayi da kuma fatan jama'a, sai mu ce har da sauran tsalle. Har yanzu ba a cimma cikakken fata na talakawa ba, saboda da yawa in ka tambayi ra'ayin jama'a takamaimai, suna cewa ya kamata a ce ya kai irin wata dala 70 ko ƙasa da haka.
Saboda gaskiya muna cikin tsaka mai wuya a nan garin dangane da kuɗin mota, musamman wanda zai taso daga Haro Banda ko in ce bayan ruwa zai shigo Yamai. In abin nan kasuwan garin Marshe ne a ce turasa nan istar za ka ce sai 140 ko 120 akallan, kuma kuɗin man nan fa an riga an rage. To tunda Allah ya sa an rage, don Allah su muna rangwame.
Yanzu kaga dai ai gwamnati ta rage mai ko kenan ya kamata su ma masu transport gaba ɗaya su ma a cilasa musu dole su rage. Tunda an rage, in ba su rage ba kenan kaga dai har yanzu a nan gidan jiya talaka ba zai mori komi ba cikin wannan abu. Amma in suka samu suka rage duk yadda yake, to ina ganin shine dai abin da talaka zai amfana da shi. Tunda kaga ba mutum duk ke da moto ba, ba mutum duk ke da mota ba. Duk da yawancin al'umma da yawanci mota haya ce suke hawa.
Amma tsokacin da zan yi a kai shine ita gwamnati da ta rage mai ya kamata ta sa ido akan kuma masu sufuri. An rage kuɗin mai, kenan ya kamata su sauƙaƙa ma talaka. Takasi dai ya kamata a ce ɗauka dala 60 kin nan su tseda shi, su maida shi yanda yake dala 40. In guri ya yi nisa sosai, kenan wannan ladakor ko da 100 ne ko 150 ne, da kwai gurin da ka san da dole ya ci ya yi mérité, kamar ya cancanta ka ba da kuɗin nan. Amma irin wannan ɗauka na nan da nan da suke cewa dala 60, don Allah dan Annabi gwamnati ta sa ido a kansu, saboda an rage mai don talaka ya ji sauƙi. Amma idan su ba su rage ba, kenan babu sauƙi ga talaka. Baya da haka, motoci waɗannan kar kar bisu bisu da suke zuwa cikin ƙasashe, su ma ya kamata gwamnati ta sa ido ta ga sun rage ma talaka, saboda talaka ya samu sauƙi.
Saboda ta hanyar rage mai da aka yi haka, kuma farashi na zirga-zirga ya kamata shi ma su ɗan motsa ya ɗan rage. Ta wannan hanya talaka zai amfana da shi sosai. In ka ɗauka yau magidanci, in a ce yana da motar shi ko motar shi, misali yana shan mai na jika 10 ga wuni, yana amfani da man jika 10 ga wuni. To yanzu ga rage nan da aka yi, ko da na jika 8 yake amfani da shi, kaga alhamdulillah jika 2 na za a ƙara a yi wani abu.
Allah sa yadda aka rage kuɗin mai, su kuma masu jigila, masu motoci, su ma su ga tausayin mutane su rage musu kuɗin transport. Eh,